من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. بعد، السلام alaikum. Bayan bayanan da muka yi dangane da abin da ya shafi alwala da taimama a karance, shine kuma ya zamo yana da kyau mu aiwatar da shi a aikace. Watakila shi ma zai taimaka wajen a ƙara fahimtar yadda ake yin alwala da kuma yadda ake yin taimama. Wayanda suka bi karatu, in ba su manta ba, mun yi magana akan taimama, a kan alola, cewa tana da farillai, duk da akwai saɓani a ɓangaren malamai dangane da adadin farillai da sunnoni da mustahabbai. To amma yadda za mu aiwatar da alolan a aikace, za mu dogara ne akan fatawa ko mazhabin Imam Malik, wanda ya ce alola tana da farillai guda bakwai. A babin tunasarwa, in ba mu manta ba, mun ce farilla ta farko shine niyya, wanda a wajen Imam Malik niyya farilla ce, saɓanin wasu wanda suke ganin sharaɗi ne. To mu ɗauka a cewa farilla ɗin ne, to za a fara yi ne a gaɓar farko na wajibci cikin farillan alola. Don haka za mu yi a aikace ne, za mu bi da sunnoni da mustahabban da abubuwa. Idan mutum ya samo ruwansa da zai yi alola, yakan zamo ɗayan biyu ne: ko dai yana buta kamar yadda muka gani a yanzu, ko kuma yana buɗaɗɗen abu. To abu na farko da mutum zai yi in ya zo, ana son ya yi bismillah, ya ambaci sunan Allah, ya ce bismillahi walhamdulillah, sai ya wanke hannunsa so uku zuwa wuyan hannu. Nan shine wuyan hannu. Wannan wankewa zuwa nan shi sunna ne, kuma zai wanke ne tare so uku. Yanzu kamar hakan da na yi guda ɗaya, wankewa ɗaya kenan. Sai mutum ya sake zuba ruwa, sai ya wanke, ya wanke zuwa nan, ya yi biyu, sai ya sake na uku. To wannan shine ya wanke hannu so uku. Wannan wanke hannu ɗin sunna ne. Da haka ga wanda ya ce niyya farilla ne, har ya zuwa nan mutum bai yi niyyan fara alolarsa ba. Bayan wanke hannu, to sai kuma kurkuren baki. Ana son idan mutum ya zuba ruwa ya kurkura baki, ya zama akwai wani sauran ruwa a hannunsa. Wannan sauran ruwan shine zai sheka. Mun gani ya sa a baki na zubar, sai kuma sauran mutum ya fisgi ruwan sai ya face. Zai fisga ruwan ne da hannunsa na dama, wajen facewa kuma sai ya face da hannunsa na hagu. Zai yi wannan har so wannan mutum zai yi wannan har so uku. Ta yi mai abin ne ya ce to bai ga an sa hannu an wanke baki ba. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, yana cewa ma ba dan ya tsananta wa al'umma su ba, da ya umurce su da yin suwaki yayin kowace sallah. To abinda malamai suka fi tafiya akai shine cewa wannan suwakin ana yin sa ne kafin fara alola din, kafin fara alola. Amma an shiga alolan, kurkuren baki din kadai ake yi da sheka ruwa. To bayan mutum ya kurkur baki ya sheka ruwa, to abu na farko na farilla da zai yi shine wanke fiska. Don haka a masaban Imam Malik, idan mutum ya zo zai wanke fiskan, daga nan ne zai yi niyan farillan alola. Niyya, kamar yadda muka sani ko malamai suka ta jaddadawa, niyya ba bayyana ta ake yi ba, a zuciyar mai yin ibada din ne zai halatto da wannan ibadar da zai yi. Yanzu tunda alola zan yi, sai mu halatto da cewa na yi niyan yin alola. Wannan na faɗa a fili ne saboda babin koyarwa. To mutum zai wanke fiskarsa. Abin da ake nema a wajen wanke fiska shine ya faro daga farkon matsiran gashi daga sama zuwa ƙarshen haɓarsa, shine tsayi. Ta wajen faɗi kuma daga jikin kunnensa nan, jikin fatan kunnensa na nan zuwa jikin fatan kunnensa na nan. To nan ne haddin gusul ɗin, iya wajen ake so a wanke. Ba a iyakance cewa da hannu ɗaya ko hannu biyu ba. An faɗi inda za a wanke daga farko. Mutane kala-kala ne. Akwai mutumin da yana da sanko, zaka ga farkon gashinsa sai ka tafi can To ba kallafa masa sai ya je can farkon gashin ba. Hasali ma in yi haka yayi bidi'a. Akwai kuma mutumin da yake da gashi wanda yana saukowa har goshinsa. To shi in ya zo zai wanke fiska, sai ya shiga cikin gashin. Shi sa ake cewa mafarkon matsiran gashin da aka saba, sai ya zama kamar nan ne haddin farko zuwa nan. Da haka sai mu biyo ni. Idan mutum ya yi, wanda zai yi da hannu ɗaya, kamar yadda na ce ba a ce sai da hannu ɗaya ko biyu ba, amma an faɗi inda za a wanke ɗin. Idan mutum ya wanke haka, za mu ga ya je ƙarshe nan, nan, nan. Sannan ana so a wajen wanke fiskar kar da mutum ya manta da tattaran cikin idanuwansa, don nan yana da zurfi. In kai haka wani lokaci sai kai irin alolan yara, za ka ga yaro ya yi alola amma shatin idonsa fari. To wannan bai wanke iya inda. To a lokacin da ya ɗebo ruwan zai fara wanke fiska, to a nan ne zai yi niyan alola. Sannan ya wanke, zai iya wankewa sau ɗaya. Idan wankewa na farko ya wanke duk inda ake so ya wanku, ya wanku, to ya gama na farilla. Sai ya zama wankewa na biyu da na uku sunna ne. Amma idan da zai wanke na farko sai ya zama wani waje bai wanku ba, to zai sake ɗiban ruwa ya sake wankewa. Wankewa na biyun in ya haɗa can, to ya yi na farilla. Na ukun sai ya zamo na sunna. Idan ko har na ukun ne ya gama, to shikenan ya yi na farilla, kuma ba a nemi cewa sai ya sake yin na huɗu, na biyar a matsayin sunna ko mustahabbi ba. Amma da zai yi har guda uku sai aka ce masa bai wanku ba ko, to zai sake wankewa. Wannan wankewan na inda bai abun nan ba duk yana cikin wankewan sa na farko ne. Haka idan ya wanke fiska, kaga zuwa wanke fiska mun samu farillai guda biyu kenan, ga na niyya, ga na wanke fiska. To sai wanke hannaye. Wanke hannu ma farilla ne, kuma wanke hannu ana wankewa ne, ana farawa ne da hannun dama. Shi kuma wanke hannu ana samun kuskure daga wajen, saboda wani yana tunanin a farkon alolarsa ya wanke hannu zuwa nan, don haka in ya tashi yin wanke hannu na farilla sai ka ga ya fi mai da hankali daga nan zuwa nan. Alhali wanke hannu na farilla tun daga farkon hannu ne nan har ya zuwa gwiwan hannu, shine iya inda ake so a wanke. To amma malamai suka ce an so, musamman a mazhabin Imam Malik, mutum ya ɗan shiga kaɗan, saboda iya kan gwiwan shine iya inda ake son a wanke. Kaga idan mutum ya ce iya nan zai yi, to yana da buƙatar kenan in ya zo alwalan sai ya ta shatawa ya ga abun nan. Amma idan ya ɗan wuce kaɗan, to ana sa in Allah ya yarda ya wanke haddin inda ake so ya wanke. Da haka zai faro wankewa hannunsa daga haka. Kuma ana son ya cuɗa, ya tsefe tsakanin yatsu. To idan wannan wankewa ɗayan ya zama shi ma ya wanke hannun gaba ɗaya, to ya yi na farilla. Sai ya zama wankewa na biyu sai ya zama sunna. Kuma wannan wankewan ana iya yi so ɗaya, ana iya yi so biyu, ana iya yi so uku. Kuma malamai suka ce ana so a tanwi'i a wajen yin ayyukan ibada, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawa yana wankewa ne so uku, amma an samu ya wanke so biyu, an samu ya wanke so ɗaya. Da haka so samu mafi yawan alolar mutum ya zama yana wankewa so uku, tun wankewan farko ya tabbatar ya wanku. To wani lokacin kuma yana da dama ya wanke so biyu ko ya wanke so ɗaya. Kuma in an tashi wankewan, hannun dama ake farawa, to sai a wanke ta hagu kamar yadda aka wanke ta dama. Shine ga wankewa ɗaya. To idan wannan shi ma ya wadatar, shikenan alolar mutum ta yi. To in idan yayi na biyu da na uku, to kaga yayi farilla, yayi sunna. Kuma kamar yadda na ce, an so ya ɗan wuce gwiwa ɗin, sai ya zama ya wuce, ya wanke iya inda ake so. Sai farilla ta uku shine shafan kai. Shafan kai, kamar yadda muka ji a karatu, wasu sun yi saɓani wajen ina ne ake shafa, iya ina ne na farilla. Kuma duka wannan saɓanin ya zo ne daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Famsahu bi ru'usikum Wayan suka ɗauki alba'u ne littab'idiyya ne, wani ɓangare na kai. Wasu kuma suka ɗauke ta lil ilsaq ne, ana nufin shafan kai ɗin gaba ɗaya. To da yake mun ce muna tafiya ne akan mazhabin Imam Malik, shi ana shafan kai ne gaba ɗaya. Da haka mutum zai sake taɓa ruwa don yin shafan kai. To idan ya tashi yin shafan kai ɗin, bayan ya jika hannunsa, in a buɗe ne ya ɗebo da hannun dama ya zuba a na hagu, to an so ya sa hannayensa haka ne, ya haɗa tsakanin yatsunsa, zai tafi da hannunsa daga nan zuwa haka har ya je ƙeya, ya je ƙarshen gashinsa ko? To wannan ya yi na farilla. Sai ya sake dawowa da hannayensa har zuwa inda ya fara. To tafiya ɗin farilla ne, amma dawowa ɗin kuma sunna ne. To bayan mutum ya yi wannan, to sai kuma ya shafi kunnuwansa. Shafan kunnuwa shi ma mun ce muna tafiya mazhaban Imam Malik, ana jaddada taɓa ruwa domin shafan kunne. Da haka idan mutum ya sake jika hannunsa, to zai shigar da waɗannan yatsunsa wanda ake cewa sabbaba ko sabbaha, zai shigar da su ne cikin kunnensa. Waɗannan manyan hannu da ake ce musu ibham, su kuma za su bi bayan kunnensa ne. Zai shafi kunnen haka gaba ɗaya. Wannan suna ciki, wannan kuma za su shafi bayan ne. To haka kuma duk wajen da ake wankewa shine ake wankewa ɗaya ko biyu ko uku, amma duk wajen da aka ce shafa so ɗaya ake. Da haka ba a sake shafan kai kamar yadda ba a sake shafan kunne. To daga nan sai abu na ƙarshe a cikin aikin alola shine wanke ƙafa. Wanke ƙafafuwa su ma dai ana farowa ne daga kafar dama. Ita ma ana wanke kafar ne zuwa idon sawu. Nan shi ake kira da idon sawu. Wanke kafa zuwa nan shine iya abin da ake wankewa na farilla. To shi ma idan mutum zai wanke, zai faro daga dama, zai zuba ruwa. An so ya tsefe yatsun da wannan ƙaramar yatsarsa, ‘yar kurinsa kenan, ya shigar da ita nan, ya shigar nan a wajen wankewa ɗin. Zai wanke, ya wanke har zuwa nan. To shi ma ana iya wankewa sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Idan wankewan farko ya wadatar, shi kenan. Na biyu da na uku sunna. In na ɗaya bai yi ba, ya je na biyu har ya daidai tabbatar ya wanke kafar. To an so ya tsefe nan, ya shigar da nan, saboda akwai yiwuwan in bai shigar da yatsunsa ta nan ba, sai ya zama ruwan bai abun nan ba. Da haka tsefewa aka ce. To amma an so mutum ya yi da haka, saboda haka aka samu cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yatsarsa karama yake shigarwa tsakanin yatsu. To bayan wanke kafarsa ta hagu, to sai kafarsa ta dama, shi ma an so ya tsefe tsakanin yatsun kafansa, sannan ya tabbatar da ya wanke kafar har zuwa idon sawu. To da yake kafafuwan mu sun sha bamban, akwai mutum mai laushin kafa wanda ruwa kaɗan zai wadatar da shi. Akwai kuma, musamman a irin wannan lokaci na sanyi, akwai wanda kafafuwansa akwai faso kuma ya bushe. To ya tabbatar da cewa duk inda ya kamata ya wanku na kafarsa ya wanku. Domin alola idan aka bar wani ɓangare a jikin inda ya kamata a wanke bai wanku ba, to alola ba ta yi ba. Da haka da wannan ne in aka zo nan an zo ga ƙarshen yin alola. Sai zikirin da ake yi. Na farko dai mun ji ana bismillahi walhamdulillah a farko. Sannan na ƙarshe Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya alola ko sannan ya yi wannan zikiri ɗin, ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da akwai kuma wanda take cewa Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. To wannan da wannan shine idan mutum yayi haka, da yardar Allah yayi alola yanda ake so, kuma za ta iya zama wa masa ibada, musamman idan da niyyar yin ibadan yayi.
Wannan dai shine a taƙaice abin da ya shafi alola.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.